In ka koma gefe ma, a gefe yan Abba Gida Gida wanda suka fara cewa tsaya da kafarka, zagin Kwankwaso suke yi. Ni kuma ba na son wannan munafunci, shi yasa nake direct. Yanzu duk ɗan Abba zagin Kwankwaso yake, ana cewa Kwankwason nan shi mun kafa gwamnati ko ma ta ƙarya ce, wadda ta ƙarya ce, amma ga Kwankwaso saboda mugunta ya zo ya sake sa a ƙwace mana. Biyayyar banza.
Akan kujerar ma.
Na ce da kai ba daidai ba, fita nake yin harka ta. Da na taho muna tare da kai, ina goyon bayan Ganduje. Duk abin da aka yi wanda ba daidai ba, zuwa zan je in gaya masa in ce ranka ya daɗe, ba daidai ba ne. Amma ku ba za ku iya gaya Kwankwaso ba, ba za ku iya gaya masa gaskiya ba. Amma idan kun koma gefe ku ce rigima za ku yi da shi. Idan ka bani Alkurani sai in rantsi daga kan kwamishinoni mafi rinjaye, in banda wanda aka saka, zagin Kwankwaso suke yi, suna cewa Kwankwaso ya cuce su.
To amma kuma ai ta dalilin Kwankwason aka zaɓi jam'iyyar.
To dalilin waye Kwankwaso? Allah ne ya kawo, aka yi magudi, kuma Allah ya tabbatar me yayi. Ya kamata mutane su riƙa ganewa. Kwankwaso ya yi gwamna, sanda yi gwamna ba shi da kuɗi, bai da kowa. Yana da manya-manyan mutane wanda suka zo aka haɗa aka taimaka masa. Amma a ƙarshe sai da ya ɓata dukkaninsu. Na lissafa su, na faɗa, na sake faɗa. Daga manya zuwa ƙanana, ba wanda bai ɓata da su ba. Wanda su ne suka yi masa ƙashin bayan taimaka masa. Manya-manya na faɗe su. Ko a ƙaramar hukumar Madobi akwai manya guda biyu. Irin su Halliru Aƙilu, su suka yi ƙulli a wajen Babangida. Ko Babangidan nan yana nan da rai, Janar Halliru Aƙilu yana nan da rai. Amma ba wanda yake gani da mutuntawa. Sai ta ɓaci da yake neman shugaban ƙasa na bige ya tafi gurin Babangida. Amma babu wani abu da zai Halliru Aƙilu su suka kai suka ce ga wani mutumin garinmu ne, muna ganin zai yi wani abu. Aka yi tsari, shi ya ƙirƙiro ƙaramar hukumar Madobi, shi ya zo ya kawo abubuwa na ci gaba. Babangida ya yi ayyuka. Ko gobe ka je wannan titin da aka ɗauko daga Abuja zuwa Kaduna, ya raba shi biyu, Babangida ne ya kawo manya-manyan abubuwa da aka cika shekara 84, kaga irin ayyukan da aka yi. Ko kana ƙin Babangida za a gode masa. Ko mutum ne wanda yake ɗan demokaradiyya, wanda a zamaninsa ne aka zo aka yi wannan zaɓen, wanda bayan sun kai shi ya zama ɗan majalisar tarayya, aka yi kulli ya zama deputy speaker, wanda ba a rantsa ba lokacin Babangida, har ya zama abin da ya zama. Amma kullum Kwankwaso idan ya tashi zai riƙa kuri, ina tsara ido, ina burulai, shi ya zama babba, kuma yana maganar shekaru. Kuma kamar yadda na faɗa, shekarar 67, amma kullum ca yake tsoho tsoho, ya rafa uku ya kai 70. Alhaji, duk irin waɗannan abubuwan su ne. Amma dai ni abin da yake ɓata min rai, mutanen da suke tare da shi, su Abba Gida Gida da yaransa, suna zagin Kwankwaso, kuma sun zo suna cewa su ne oga.
Amma ya ce fa in dai dan ya ɓata wa Kwankwaso ne, ya ce ku je ku ji daɗi lafiya, ba zai kwantar da kai a wajen ku ba domin ya ci amana shi jagoran.
A nan nace saboda biyayya su mutu tare a kai su makabarta tare. Kaga ita ce ƙarshen biyayya. Amma ƙarya, ina tare da mutum ina zagin sa. Ni Kwankwaso yau in muna tare da shi a siyasa, zuwa nake in gaya maka gaskiya. 2003 da aka zo za a sake zaɓe, ni na zo na same shi a ofis, na ce ranka daɗe, akwai matsala. Ita me ya faru? Na ce Umar Yakubu ɗan Hassan ka ba shi dama kuma ya taimaki mutanen jihar Kano, amma fa zai bar harkar nan, ka naɗa shi daraktan yaƙin neman zaɓe, gwamna yake so ya tsaya takara, za a samu matsala, ranka ya daɗe, da kai zai firamare election. Na gaya wa Kwankwaso, Kwankwaso ya ƙi yarda. Kuma ta zo ta faru, ta tabbata. Ya tsaya takara, aka yi rigima, duk da ba za ka iya kada mutum a firamare election ba, tunda jam'iyyar ka ce, gwamna ne yake juya ta. Amma da aka zo zaɓe na dugari 2003, ya ci zaɓen. Malam Ibrahim Shekarau yana ma'aikacin permanent sakatare a ma'aikatarsa, ya ce ina mitin da malamai, yana harkar addini, a cire shi, a kore shi, a mai da shi malamin makaranta. Ya tozarta shi, suka yi hannun ƙoba tare da shi. To duk wanda zai ɗauko cin mutuncin mutane, turanci ya sanda Kwankwaso ya zama gwamna na farko, akwai ƙwaƙwalwa da tunani da hankali, ɗan shekara 43. Ba a yi wannan bargadar ba na farko, amma daga inda ta zo ƙarshe, giyan mulki ta hau kansa, a nan aka riƙa samun matsala. Yau gashi duk abubuwa sun lalace. In ga Kwankwaso ko shekaran jiya da aka ce an gashi ko wajen jana'iza ne, ina zare wannan idan abin inda ka san zai dalla mutum mari.
To amma wani zai ce wai Honorable Musa Elias Kwankwaso, me garin gamanka da wato mai girma Kwankwaso?
Kamar me?
Musamman kullum sai kai maganar sa.
Na ya san ba ka ba ne.
cewar me isa ko da yaushe shi ne yake tsone muku ido a siyasar jihar Kano?
To, waye waye gaya mun Gaya mun duk ɗan Kwankwasiya waye ubansa a Najeriya, ba ma magana Kano ba.
Siyasa?
Eh, waye ubansa? Kai nake tambaya, ai kai mun tambaya nake baka ansa. Yanzu a gidan jam'iyyar PDP ba Aminu Wali ne ubanta ba? Idan da ba ma tare da shi ya zan magana Aminu Wali in ce abin da aka yi ba daidai aka yi ba. Ai in dai aka ce da kai duk ɗan Kwankwasiya daga kan Kwankwasa zuwa na ƙasa ba zai bacci ba sai ya zagi mai girma gwamna Ganduje. Me yasa ba kai wannan tambayar ba? Da abin da ita so za su ce Ganduje ne. Har zuwa aka yi gashi nan a TikTok ake faɗa, ake addu'a akan Ganduje yayi abu ba daidai ba, mummuna addu'a, amma dai kansa take komawa. Kuma ba ka da yadda za ka yi, in dai za ka yi maganar Kwankwasiya ƙungiya ce, sai ka sa Kwankwasa a ciki. Na gaya ma na ce da kai personally ni Musa Ilyasu Kwankwaso, tsakanina da Kwankwasa ba na jin haushinsa ko ban taɓa jin haushinsa ba. Kuma wanda suke cewa suna tare da shi ƙarya suke yi. Har gwamnan da ya ce shi ba zai ɓata da shi ba, shi ma ƙarya yake yi. In ya koma gefe iwai ga iwai ga iga shi kaɗai ne, ce oga ya cuce mu.
Haka yake faɗa?
Ƙwarai kuwa, ni ko Musa bana wannan. In baka sani ba ita ce hujjata. Kuma ni so nake ya gane. Kuma kwanan nan da ya zo ya yi magana a rediyo ya faɗa ya ce ba mu da abin da ya rage sai addu'a, yabansa na yi. In ji tsoron wani mana, nake jin tsoro? Na ce dama abin da nake buƙata Kwankwasa ya riƙa yin, ya yadda Allah ne yake yin komai, ya yadda da addu'a.
Da bai yadda da hakan ba?
Da yadda ba, a shacce da shi. Duk malaman da suke jihar Kano zagin su yake yi. Ya zagi gemu a Jigawa, kuma in ɗauko maka ƙasar kasa irka cewa masu gemu shagiri shagiri. Sanda ya je kaddamar da Badaru haka ya faɗa a duro.
Wani ai zaurance ne na kan
A nan ake zaurance. Mu a matsayinmu na musulmi alaji, kun manta Kwankwasa ya akwai kalmar da yi ce menene sauro? Ya ba irin wannan maganar fa.
To amma shi ca nake za ku
Kuma izo yi maganar Dalmak ice wani abu wani abu.
Wajen karɓar ƙaddarar zaɓe.
Alaji Muna fada bom ɗin da duk ɗan jihar Kano in za a ɗauko tarihi a tuna bai kamata ma mutumin nan ya fito tabo ba.
Ya faɗi zaɓe 2003 ba ko kotu bai je ba, ku ba za ku iya lallaɓa irin wannan ba shi Kwankwasa.
Shiwa. To akan me zai je kotu alaji tsakanin sa da shi ƙuri'a sama da miliyan wajen 500,000? Ya ci zaɓen ne ba faɗuwa yi ba, inda ka san jaɓa mutumin da aka fitar da shi ta bayan gidan gwamnati saboda ba ya kinsa, ya ki ɗaukan shawara. Mu fa mu muka ba shi shawara fa, muka ce dawo da ɗan Hassan ɗin nan, ba shi daraktan yaƙin neman zaɓe, ya ƙi.
Kuma ai barin sa kuka yi a wancan lokacin.
In an bashi to mu za mu zo mu za mu yi ƙarya ne irin ta wannan gwamna, mu zo mu ce da shi za mu ba za mu bashi ba, an bashi da ka ba Kwankwasa mutuwa ka yi, kuma kyakkyawan soyayya ya ku mutu tare. Kuma ita tsarin mutuwa alaji, kana ji kana gani ɗanka zai mutu ba za ka bi shi ba. Daga inda aka je makabarta aka yi haka ya kaci kai ma addu'a, ga matarka ga babanka. Sannan kuma a wannan harkar siyasa mutum ya zo ya gaya mana cewa ba za a rabu da Kwankwasa ba. Da ya kai shekara 8 ba dan Allah ya sa ƙuri'a ta sata izo ba, za a rantsar da Gawuna da Garo kwanan nan. Wallahi ina gaya ma sai sun bata.
To amma Musa Ilyasu Kwankwaso, kalli yanda ake rububinsa a wajen jana'izar marigayi Gali Umar Na'Abba da mataimakin shugaban ƙasa da kowa.
Yanzu kai dan Allah dan Annaba muna maganar siyasa ka kawo mana kuma maganar rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ji ganga ni Umar na Abba. Ai in aka ce da kai an je gidan mutuwa ai ba maganar siyasa. Wa yake ya ake ribibiwa ake ribibin.
Wai a je a mai gaisuwa, kowa yana kai cafa wajen sa.
Gaya mun wanda ya kai mai cafa.
Yadda aka ga shi Kashin Shatima yana marmarin shi gwamnan Kano.
To yanzu Kashin Shatima ba zai gaisa da Kwankwasa ba ya zo garinsa. Mutane ba kwa ganewa cewar mutuwa aka yi kuma babban mutum ne in mutu. Ya yi ɗan majalisar tarayya. Kuma sanda yi majalisar tarayya lokacin mulkin Obasanjo ne, Kwankwasa ina gwamna. Kuma Kwankwason nan yana ɗaya daga cikin Gali Umar na Abba, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. In mutum ya mutu addu'a ake buƙata. Amma Kwankwasa ne fa Obasanjo aka yi kulli da shi ka da Gali ka da Barau. A gurin ma ba magoya ba kamata yi su zo su da kafa ma in ya zo.
Wai ce aka yi lamarin Kashin ya girma ganin yadda aka har gidan gwamnatin ma ya je, shi ne ya buɗe mata.
To bari in wayar da kanka mutane su riƙa ganiya. A yanzu dai kafin Allah ya sa a yanke hukunci a rantsar da Gawuna, ai Abba ne akan kujera. Saboda ita komai a bisa doka ake yi da tsari. Kuma al'ada idan aka ce da kai babban mutum ya mutu ɗan garinku, in aka zo aka yi jana'iza a ƙofar gidan sarki, za a gaisa da mai martaba sarki ko wakilansa. Daga nan in shugaban ƙasa ya zo ko mataimakin shugaban ƙasa zai je kuma iwa gwamnan da yake kan kujera watan ta'aziyya.
Haka aka yi. Me ya haɗa? Ya za ka yi ka hana tun da shi ne akan kujera? Shi kuma da zai je yi amfani da wata dama ya ce ga ofis ya gina wa, ya gyarawa, an yi renovation a biliyan ko 3 ne ko 2, amma dai biyu na jin jin sun sake ƙara tun da sun ga za su tafi. Ranka daɗe, buɗe mana wannan kasa albarka. Aka shiga, aka je aka zagaya. Kashin Shatima yi murna a matsayinsa na bako, kuma tare je da Barau. Barau ma ɗan majalisar tarayya ne daga Tarauni. Shi Gali Umar na Abba, Allah ji kansa, ba ciyaman na appropriation, mukami irin na Abba Bicin nan. Kaga nasu ne. Saboda haka dole wannan abu su ji ba daɗi. Yanzu ya zama deputy senate president, wanda suka zo tare aka je aka duba. Amma kalmar nan da nake faɗa ta ƙiyayya irin ta ɗan Kwankwasiya da iyanka wannan tif, bai faɗi biliyoyin da aka kashe ba. An nuna masa abubuwa ciki har da wasu jajayen jajayen kujeru, wanda wannan dama daga zuwan Allah yadda banjin Gawuna zai zauna da su, tunda na faɗi illar tukunya sun cire su, wannan jajayen za a canza ya gyara. Kuma kar ka manta, to dan me Abba ne fa da ya zo za a rantsar da shi zai handin oba, duniya ta ɗauka ina nan a cikin abinci ta kuɗinku. Ya ɗauki kujera ta gwamna, gwamna da ya zauna ya ɗauke ya ture ya wurgar da ita. To gaya min, wanda mai hankali ne shi ma zai kawo kujera wani ya zo ya zauna a kanta?
Akwai wani kulumboto ne da ake yi a wannan kujeru?
Shi Watakila idan kana kulumboto sai ka riƙa tunanin kowa ne zai yi, amma ƙararraƙi a gaban mutane, ina tarbiyya ga yan Kwankwasiya? Kawai ka zo ka samu mulki, kuma wai kujera ta gidan ofishin gwamna ka je kana wurgar da ita. To amma ni abin da ya bani mamaki shine ya je gurin da ake addu'a ce take tsaye da mu jihar Kano da addu'a, Allah ya kare mu daga wannan harkar watan kidnapping da wayannan abubuwa da ake na rashin tsaro. Allah ne ya tsare mu. Allah mun gode a dukkanin malamanmu da bayin Allah da suke mana addu'a, ko mun godewa da Abdullahi Umar Ganduje wanda ya ɗauko wata na'ura, kana daga ofishinsa zaka ga Doguwa, zaka ga dajin na Doguwa. Sanda Kashin Shatima yana sanata, Ganduje duk ya nuna ma wannan kwamfuta, amma sai yake nuna shi wannan aikin ya manta. Kuma Kashin Shatiman ya zo, Ganduje yana gwamna, ya nuna masa. Alhaji, mutane Ƙwarai ma kuwa.
Abin da aka yi a gurin kenan. Waɗannan kwamfutoci.
Baka gan shi a gindinta ba yana nuna, amma bai iya ambata cewa wannan mun gada ne daga tsohon gwamna, mun ga abu ne mai kyau, inda hali ma za mu daɗa ingantawa, mu ƙara inda za a daɗa wasu ganin ko'ina ɓangaren jihar Kano.
To a matsayin jihar Kano a yanzu da lokacin ko ne kake kallon shi a matsayin mizani da al'umma su ce madalla misali?
Sai ka tafi wajen kwamishinan 'yan sanda da darakta ya ka faɗa su baka amsa. Ni jami'in tsaro ne za ka yi min tambaya? Mu da muke magana, Ganduje ya kawo abu amma bai iya faɗa ba, kuma bai san Kashin Shatima. To shikenan, wani ɗan Kwankwasiya kuma sai ya ɗauko wannan ziyara, an yi sulhu, an yi. To alhaji, an taɓa irin wannan sulhu? Mutane yana da kyau su gane, idan da sulhu aka yi, ai ga rigima ta tashi a Rivers tsakanin Wike da gwamnan da yake kan kujera. Ai duk wani mai ruwa da tsaki aka kirawo, aka zauna, aka ɗauko takarda, aka rubuta, aka sa hannu, aka ce yi kaza, yi kaza. Amma ba a yi wannan ba, har an sa rana za a yanke hukunci, za a tabbatar mana da kujerar mutum da mu muka yi nasara, za a kori Abba, za a ma tafi da shi prison tun da ya yi laifi.
Prison kuma?
An ƙwarai kuwa, idan Idan cross appeal ta tabbata, aka yi hukunci a kai cewar ya ba da forgery, sai ya prison.
Kamar ya?
Amma alƙalan suka ga dama za su iya cewa za ka tafi kai prison na wata 6 ko taron naira miliyan 1. Kaga wannan ko ni zan iya biya masa.
To amma bacin wannan Cewa nake lauyan INEC ya riga ya zo ya warware zance, ya ce Wanda aka zo a gaban kotun koli.
Amma dai yayi laifin. Waye lauyan INEC? Waye ke zancen lauyan INEC? Ai an gama da lauyan INEC wai.
Da shi suke
Na ce da kai ai ta ƙare. Da su ake bibiyan mutanen alƙalan Supreme Court da sauran mutane da manyan mutane, ana cewa ai musu rai, sun san sun yi sata ƙuri'an nan, amma za su ba da goyon baya, za mu taimaki Tinubu, za mu yi kaza. To ka taimaki Tinubu yaushe? Kashin Shatima ya zo, Allah ya taimaka, mun gode, Alan Gubro ya zo ya yi ta'aziyya. Dan Kwankwasiya yanzu ya yadda ya daina zagin Kashin Shatima, ya zama mutumin arziki, har yana gaya masa an yi sulhu.
Ba ka ganin hakan yana da nasaba da irin kalaman da ya yi a wajen da kuma yanayin yadda aka
Faɗa min kalaman, faɗi kalaman da ya yi.
Baka ji ba?
Ani ban ji ba. Me ya ce?
Baka ji ba?
Ya ce Abba ya ci zaɓe.
Amma dai ya ce ayi Abba yana yin ayyukan alkhairi ko?
Ciwa.
Shi Alan Gubro ɗin da kake
To ai ko kwana ɗaya kai za a ce kayi aikin alkhairi, in shugaba ya zo ya zai ba maka. Gidan gwamnati a zuwa kashe biliyan 2 ko 3 a wannan kujera da 'yan kujeru jajaye da aka saka.
Amma tun da kuka ga ya je Zamfara da shi, ya je Maiduguri ɗaurin aure, ya zo nan Kano ya buɗe wannan ba sa ku ji shakku ba?
To da Allah, ɗaurin aure ai na yi bayani. Yanzu wannan ɗaurin aure ta Maryam Abacha, Allah ya bata lafiya, Allah ya ji kan Janar Sani Abacha. Kar ka manta fa, saboda ƙiyayya irin ta baban Abban, shi uban gidansa a siyasa Kwankwaso, da ya mutu a kan sabis fa ya mutu, Allah ya ji kansa, active soja ne, har gobe sojoji ne suke gidan gadin Maryam Abacha, haka doka ta ce, domin mutuwa yi da shi da 'Yar Aduwa duk mutuwa suka yi, tunda shi civilian ne ba za a kai soja ba, sai dai 'yan sanda. Amma aka zo aka ce a saka General Sani Abacha Gamman House don a riƙa tunawa da shi. Kwankwaso yana zuwa ya ɗauko wannan abin da aka sa sunan Sani Abacha, iyar ikarya ya wulaƙanta. Alhaji, wannan masoyi ne? Ai kamata ima wayannan mutanen in aka ce ma suna da alaƙa, in suka tuno wannan abin, ai an gama da su, Alhaji.
To amma taka rawar da ya akan ɗansa Muhammad Abacha mana.
Wannan Ka kashe ubana kuma ka ce ubana bayan ya mutu an sa sunansa, ka wulaƙanta To ga mun abin da ya bashi, ya ba Muhammad Abacha takara?
shi a turbar demokuraɗiyya. da wancan ai zargi ne ai.
Tambayar ka nake.
Amma dai ai an ga ya goyi bayansa a wannan zaɓen na shekarar 2023 kuwa.
A goyi bayan Abba Gida Gida ba?
A wancan jam'iyyar PDP a tunda sun zauna.
To yanzu in banda tunani da rashin ta ido a jihar Kano, kai kana jam'iyya mai kayan gwari ko PDP ma taka ce? Ashe abin da yi wa su Aminu Walan da gaske ne kenan. Dama dan PDP ne. To dama wannan kalmar muke so mu ji, kuma da tabbatarwa kamar inda Buba Galadima ya tabbatar ba yan jam'iyya ba ne, ba su firamare election ba. To ka gani inda lauyoyi sun fara faɗa, kaga daga an gama sai a je sai a rubuta, kowa dama ba a yi ba, kawai sai kotun Supreme Court ta fasara, kowa sai ya tayi daga aiki. Dama iska suka yi, sun zuba coge, coge ya ƙare, amma dai shi da ɗansa gwamna sun samu abin da suka samu. A wannan gaban nake daɗa kira, na ji na yi magana a kan sanda suka zo akan wata magana ta makarantar Gabasawa.